Kiwoce-kiwoce. A cikin shirin namu na yau, waɗanne irin matsaloli ne ake iya fuskanta a yayin kafa ƙungiyoyin jam'iyyun gama kai na makiyaya, kuma yaya za a kauce wa waɗannan matsaloli domin cin gajiyar manufofin gwamnati? Daga bisani kuma za ku ji mu ɗauke da filin rahotanni daga duniyar kiwace-kiwace. Sai ku kasance tare da mu domin jin cikakken shirin. Sunana Abubakar Ahmad Tijani, jagoran shirin. Makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Kuma barkamu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na kiwace-kiwace. Shirin da ka zo muku daga ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello, Samaru Zaria, wato NAERLS.
Sarki Baban Musa. Na farko kaɗa mana tambura na yanzu gaban rago ya faɗi, ya ji ana faɗin a koma gona, magaji kurmin giwa. Rika an gaji kan gero na go.
Madalla, a watannin baya ne dai kwararren nan na sashen wayarwa manoma da makiyaya kai na nan ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke nan Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria, wato NAERLS, Malam Aliyu Abdullahi, ya yi mana bayani akan mahimmancin kafa ƙungiyoyin jam'iyyun gama kai na makiyaya. To yau Malam Aliyu Abdullahi na tare da mu domin faɗakar da makiyaya akan matsalolin da ake fuskanta a yayin kafa waɗannan ƙungiyoyi. Malam Aliyu Yari Abdullahi, barka da warhaka.
Assalamu alaikum manoma, makiyaya da sauran jama'a masu sauraron wannan shiri.
Kamar yadda muka yi bayani daga farko, da can mun taɓa duba wato alfanun da ke tattare da kafa ƙungiyoyin jam'iyyun gama kai ta makiyaya da kuma manoma, kuma har kayi mana bayani dalla-dalla game da yadda wato makiyaya da manoma za su kafa waɗannan ƙungiyoyi, kuma da yadda za su samu karɓuwa, ita wannan ƙungiya ta samu karɓuwa ga gwamnati har a ci alfanu ko kuma gajiyar da ke tattare da kafa waɗannan ƙungiyoyi. To yau kamar yadda na ce za mu duba matsaloli ne. Na farko dai, Malam Aliyu, muna son ka yi mana bayani, wato domin ba za a rasa waɗanda ba su saurari wancan shirin ba. To za mu so ka yi mana bayani menene ma ake nufi da ƙungiyoyin na jam'iyyun gama kai.
Jama'a, kamar yadda muka yi bayani a watannin baya, mun gabatar da wannan shiri na yadda za a kafa ƙungiyar jam'iyyun gama kai na manoma da makiyaya. To ita wannan jam'iyyun gama kai na manoma ko makiyaya, ma'anar shi ne jama'a waɗanda za su zo da kansu a bisa ra'ayin kansu su kafa wannan ƙungiya domin cimma wasu burace-burace nasu na bunƙasa wannan sana'a tasu, ya Allah ta noma ko na kiwo, wanda ba aƙalla dai manufa a nan suna so su cimma burin bunƙasa wannan sana'a tasu kamar yadda ne bayani na cewa na noma ko na kiwo. To ma'ana jam'iyyun gama ke kenan. A wani wurin kuma abu ne na wanda zai zamanto ba wai tilastawa jama'a za a yi ba, a bisa ra'ayin kansu, a bisa raɗin kansu za su zo su kafa wannan ƙungiya, ya zamanto cewa sun bunƙasa hatta wuraren ma da suke zaune, watan zaman su, wurin zaman su inda suke aikin noman nan nasu, ya Allah garuruwan su kenan. To ma'ana jam'iyyun gama kai watan ƙungiya ce wanda jama'a za su zo su isu su zauna su yi shawara su kafa wannan domin bunƙasa sana'ar da suke ta noma ko na kiwo.
To kafin mu yi je ga matsaloli, waɗanne irin alfanu ne ake samu idan aka kafa waɗannan ƙungiyoyi?
To alhamdulillah, dangane da alfanu ko irin alherin da za a samu dangane da kafa irin waɗannan ƙungiyoyi na jam'iyyun gama kai na manoma ko na makiyaya suna da dama. Kama a wancan lokacin na yi bayanin irin ka'idojin da ya kamata za a bi tun daga yawan 'yan ƙungiya, kamar yadda muka bayani daga mutum 10 zuwa 25 in ana so a kafa wannan ƙungiya. Sannan wannan ƙungiya ta zama cewa tana da manufofi, irin burace-buracen da suke so su cimma. Bacin an samu wannan, yana da kuma cikin ka'idar da za su bi su je wajen jami'in yi wa jam'iyyun gama kai na ƙananan hukumar su Su kai mishi wannan bayani cewa suna da buƙatar cewa za su kafa ƙungiya. Shi kuma a nan zai duba ya ga shin sun cika waɗannan ƙa'idoji. Daga cikin ƙa'idojin nan, a lokacin da muka wancan shiri mun nuna cewa akwai sunan 'yan ƙungiya dukkansu, su ko nawa ne, da sunan shugabannin su, zai buƙaci wannan. Sannan kuma zai buƙaci littafin asusun ajiyansu na banki da suke da shi, wannan banki ko na gwamnati ko kuma banki na 'yan kasuwa, ya zamanto cewa su nuna mishi wannan shaidar sun buɗe wannan asusun ajiya da sunan wannan ƙungiya. Bacin wannan, zai kuma buƙaci ainihin taro, bayanin taron da suka yi da lokacin da suka cimma yarjejeniyar.
Zaman da aka yi.
Zaman da aka yi, bayanin zaman da suka yi na wannan taro na suna so su kafa wannan ƙungiya, zai buƙaci wannan. To da zaran sun samu wannan, kusan ka'idojin su na ai musu rijista yayi, sai ya tura gwamnatin, hukumar aikin gona ta wannan jiha wanda ake ce Ministry of Agric, suke da alhakin tantance wannan bayani da aka bayar da wannan shi jami'in jam'in gama kai na yi musu rijista a ƙaramar hukuma ya kai musu. Daga nan sai ya samu rijista. To manufofin koko alherin da ake samu dangane aka bi waɗannan ƙa'idojin har aka samu rijista suna da yawa, domin jama'a ko kuma manoma, tun da su muke bayani nan domin su da kuma sauran masu sha'awa wannan shiri. Samun alheri da ke akwai wajen kafa ƙungiya suna da dama. Alal misali, yanzu duk wasu shirye-shirye da gwamnati suke yi, ya Allah gwamnatin tarayya ne ko ta jiha ko ta ƙaramar hukuma, za a ga cewa ta fi bukatuwan ta amfani ko ta aiki da manoma a kungiyance fiye da a ce su zo ɗaiɗaikunsu. Su kansu za su samu sauƙin samun abubuwan nan, ko ma kuɗi ne suke nema rance daga ko rabon taki da ake, duk za ka ji cewa a kungiyance suke buƙata.
Kamar rabon takin nan da
Ko ma ba ta wajen gwamnati ba, in ma ta wajen kamfani ne za su je su ta kamfuna na taki ko na iri, za su fi so su ce sun yi mu'amala da manoma a kungiyance fiye da a ce ɗaiɗaiku. Saboda haka kuma a Hausa ana cewa hannu biya fa hannu guda. Kuma tsintsiya, in aka ce an haɗa tsintsiya guda da ya ce wuyan karyewa, amma an aka ce kwara ɗaya ce nan da za a karya. To saboda haka yana da muhimmanci ƙwarai manoma su zamanto cewa sun haɗa kansu domin su gudu tare su tsira tare. Kuma wannan ma zai daɗa taimakawa junansu, kamar yadda muka bayani, yana da alfanu. Zai zamanto abu ne na cuɗani in cuɗe ka, domin a nan ƙungiya za a samu mai ƙarfi da mara ƙarfi da kuma an da yake tsaka-tsaki. To kaga a nan an haɗu gaba ɗaya, manoma za su taimaki junansu, ya zamanto cewa sun bunƙasa sana'atu ta noma ko kiwo.
Sai kuma mu je gadan-gadan ga matsaloli. Waɗanne irin matsaloli ne ake fuskanta idan aka zo kafa waɗannan ƙungiyoyi?
To yana daga cikin matsaloli da za a fuskanta in dai har wajen kafa ƙungiya ne. Na farko daga cikin matsalolin nan wajen kafa ƙungiya shine rashin samun ingantattun manufofi na manufa na kafa wannan ƙungiya. Watan ita wannan ƙungiyar ma ta zamanto cewa ba ta da wani buri da take da shi domin Ba ta da alƙibla.
Ba ta da alƙibla.
So rashin alƙibla ga ƙungiya wajen kafa ta, to matsala ce ta fari. To dole ne ya zamanto cewa domin a guje waɗannan matsaloli, ƙungiya ko 'ya'yan ƙungiya su zamanto cewa suna da alƙibla, suna da manufa, abin da suke so su cimma domin kafa wannan ƙungiya. Bayan wannan rashin samun alƙibla ga ƙungiya, sai na biyu kuma rashin tsari. Me ma'anar rashin tsari? Akwai bayanai da suka nuna cewa duk wanda bai shirin tsara abubuwan ayyukan shi ba, to lalle ya yi shirin faɗuwa. To lalle ne ya zama cewa tunda muna da ƙungiya tana da manufofi, to lalle ne su yi tsari yadda za su cimma waɗannan manufofi nasu na kafa wannan ƙungiya. Alal misali, in kamar ƙungiyar manoma ce ta masara, burinsu yana ɗaya daga cikin manufarsu ko burin wannan ƙungiya su ga cewa sun bunƙasa noman masararsu. To wanne tsari za su bi? Ya kamata wajen tsare-tsaren su, alal misali, ya zama cewa wanne hanya za mu je mu nemo ingantaccen iri, wanne lokaci ya kamata mu nemo ingantaccen iri ne, ina za mu samo taki, ya za mu samo bayanan yadda za mu sa takin nan, wani lokaci za mu sa takin nan, wani irin taki za mu sa. To duk irin waɗannan su ne tsare-tsare da ya kamata a ce ƙungiya in an kafa ta, to ta bi waɗannan ka'idoji, su tsara yadda za su samu bayanai domin su cimma waɗannan buri nasu na kafa ƙungiya. In har ba su yi wannan tsare-tsare ba, to matsala ko ta faru wajen kafa ƙungiya. Sannan gaba
To ina fahimce ka. Ko kana nufin misali idan bayan an kafa ƙungiya an san manufarta, sannan ta wannan manufar za a tsara abubuwan yadda za a cimma waɗannan manufofin, ko?
Eh.
To shin tsara manufofin dole ne sai an yi tsarin a rubuce, ko dai da dai mun san mun zauna mun tattauna tsari shikenan sai a watse?
A dama ai ita ƙungiya ai akan raba kusan mukamai hawa-hawa. Ma'ana a nan akwai shugaba, Shi dama tsari na shugaba shine yake da ikon kiran taro a duk lokacin bukatun haka ta taso. Sannan a wannan tsari na shugabanci kuma akwai wanda ake ce magatakarda, sakatare. To a wannan lokaci shi sakatare dama shine mai aza dukkan bayanai da ƙungiya ta cimma ko na wani taro da aka yi. To kaga anan yana da kyau dama akalla dai a samu wanda yake zai zamanto zai iya rubutu a lokacin a cikin wannan ƙungiya, domin in an yi wannan abin da aka zauna a kungiyance, ba wai su shugabanni kawai za su zauna su wannan tsari ba, abu ne, haƙƙi ne na duka 'yan ƙungiya a zauna, ga burinmu, ga kuma hanyar da muke son mu bi mu cimma waɗannan buri, a rubuce a tsara su, gashi gashi, an yadda, eh na yadda, shi kenan. Sakatare ya zamanto cewa shi wannan watan magatakarda ya aje wannan bayanai, abin da ya rage kawai ga ƙungiya sai bin su.
Na'am. To, sai matsala ta gaba.
To duk da haka dai yana daga cikin matsalar wajen kafa ƙungiya rashin amfani da bayanai na masana ko ƙwararru wajen jam'iyyun gama kai na manoma ko makiyaya. Ma'ana a nan duk wanda ya zama cewa, domin za a ga cewa duk wanda za su kafa wannan ƙungiya dacin ba su taɓa kafa ƙungiyar ba. To yana da kyau ko in har za su kafa wannan ƙungiya ya zama cewa sun nemi bayani da shawara ga wajen waɗanda suke ƙwararru ne kan wajen jam'iyyun gama kai na manoma ko makiyaya, domin su ba su shawara ga hanyoyin da za ku bi domin wajen kafa ƙungiyar, ga hanyoyin da za ku bi domin ku zamanto cewa ƙungiyar ku ta zamanto rayayyar ƙungiya ce ba matacciya ba. To lalle yana da alfanu sosai in har za a kafa ƙungiya, to ya zamanto cewa su manoman nan sun nemi shawara daga ƙwararru masana kan hanyar da za a bi wajen kafa jam'iyyun gama kai na manoma ko makiyaya.
To yanzu misali idan ko da irin karkarar nan ce wanda babu misali mai yiwuwa kafin a samu shi ƙwararre ko ƙwararru abin da ɗan wahala kaɗan. To suna iya tuntuɓa mutanen da suka taɓa kafa ƙungiya, su tuntuɓe su ji yaya suka bi, yaya al'amuran suke.
Dama wannan ma yana da daga cikin hanyar da za su iya, domin wanda da ya taɓa kafa ƙungiya ko kuwa wanda suke da tasu ƙungiyar za su iya neman bayanai wajen su ma, za su iya ɗan taimaka musu da shawarwari. Kuma bacin wannan ma shine amfanin dama kusan malaman gona, suna iya tuntuɓar malaman gona domin su zamanto cewa sun musu jagora wajen inda za su samu duk irin waɗannan bayanai, domin an ce malamin gona duk wannan shashi ne ko fanni ne na aikin gona.
To Malam Aliyu Abdullahi, mun gode ƙwarai da gaske. Sai dai makiyaya da sauran jama'a sai a tara cikin shirin kiwace-kiwace na gaba, inda za mu ji matsalolin da ake iya fuskanta a wajen gudanar da ƙungiyoyin jam'iyyun gama kai na makiyaya da ma yadda za a kaucewa waɗannan matsaloli. To sai filin rahotanni daga duniyar kiwace-kiwace daga bakin abokin aikina Aminu Balarabe. To Aminu Balarabe, mun gode. To makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu, a nan shirin namu na yau ya kawo ƙarshe. Domin neman ƙarin bayani sai a rubuto zuwa ga darakta, ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello, Samaru Zaria, NAERLS, akwatin gidan waya 1067, Samaru Zaria, lambar tarho 08035066982, sai adireshin yanar gizo director@naerls.org. A madadin wannan ma'aikata wadda ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri kowane mako daidai lokaci irin wannan, da kuma duk wanda ya taimaka shirin ya samu kammaluwa cikin yardar Allah, ni Abubakar Ahmad Tijjani ke cewa mu huta lafiya.